Alhamis 13 ga watan Oktoba na shekara ta 2022, wanda ya dace da 17 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1444 bayan hijira. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto suka gabatar da gagarumin bikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Husainiyatul Imam al-Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabera, Sokoto. Bikin ya samu halartar ɗaruruwan 'yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya, waɗanda kowannensu ya ci ado tare da nuna farin ciki ga juna da ma raba kyaututtukan goron maulidi ga abokai da 'yan uwa da abokan arziki da kuma ƙananan yara. A wurin wannan ƙayataccen biki, sha'irai ne suka baje kolin waƙoƙin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da na iyalan gidansa tsarkaka. Babban mawaƙi kuma zakaran mawaƙa, wato sarkin mawaƙa Malam Bello Shehu daga garin Talatan Mafara ne ya kasance babban baƙo wanda ya gabatar da majalisi na musamman a wurin wannan bikin. An yi liƙin kuɗi kamar ana ruwan su ne daga sama lokacin da yake rero waƙoƙin yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan kammala majalisin mawaƙa, an gabatar da sallolin magariba da isha'i, sai aka kuma yi buɗe baki da yanka kek domin girmamawa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Jassas suka gabatar kuma suka sadaukar ga Shahid Said Ahmad Ibrahim Zakzaki, wanda shi ma haihuwarsa ta dace da irin wannan rana, wanda bayansa aka ci gaba da majalisi na mawaƙa, wanda bayan kammala majalisin sai aka gabatar da Du'a'ul Kumail kamar yadda aka saba gabatarwa duk daren Juma'a, wanda bayan kammala shi aka gabatar da addu'o'i na musamman, sai aka sallami mahalarta wannan gagarumin biki. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.